Daidai lokacin da ake bikin makon lafiyar ƙwaƙwalwa ta duniya, Jami'ar Khalifa Sheikh Ishaq Rabiu da ke Kano Kairun ta shirya taron ƙarawa juna sani na musamman akan mahimmancin ranar. Da yake ƙarin haske akan dalilan da ya sanya jami'ar ta shirya taron, shugaban jami'ar Farfesa Abdulrashid Garba ya ce shirya tarukan ƙarawa juna sani na ɗaya daga cikin manufofin da jami'ar ta sanya a gaba domin bayar da dama ga masana su yi bincike akan abubuwan da suke damun al'umma tare da yaɗa su domin al'umma su amfana. Farfesa Abdulrashid Garba ya ce jami'ar ta kafa kwamiti na musamman da zai dinga yin nazari wajen shirya tarukan ƙarawa juna sani a duk lokacin da ake buƙatar hakan. Sannan ya ƙara da cewar
Masu cewar duk abin da ya shafi al'umma, a ce jami'an nan ta yi uwa ta yi makarɓiya a cikinsa. Shi yasa muka kafa kwamiti da zai dinga shirya mana laccoci na ƙarar da juna ilimi, domin abin da aka san jami'a kenan. To, na biyu kuma sai muka ga cewar wannan lafiyar kwakwalwar shine abin da gaba ɗayan jama'a ba su fahimce shi ba. Duk lokacin da za a yi maganarsa, sai ga an ɗauko fahimta ta can wani waje. Matsin yadda za a warware shi ma, sai ga an je an ɗauko fahimta ta can wani waje. To, dalilin wannan taron shine mu zo mu nuna cewa a'a, yadda suka fahimci lafiyar ƙwaƙwalwa, mu ba haka muka fahimta ba. Yadda za su iya kawo abubuwan da za su yi maganin lafiyar ƙwaƙwalwa, mu ma muna da magungunan da suka fi su. To, makasudin wannan taron kenan, muka zo muka ƙarar da juna ilimi.
Da take ƙarin haske akan tasirin da shirin zai yi ga al'umma, shugabar kwamitin shirya tarukan ƙarawa juna sani a jami'ar, Farfesa Halima Darma, ta ce an shirya taron ne da nufin wayar da kan al'umma irin matsalolin da ke damun ƙwaƙwalwa da kuma hanyoyin da za a bi wajen magance su. Da ta ce da yawa al'umma ba sa nuna damuwa akan abubuwan da ke damun ƙwaƙwalwa.
Ganin mutane da suka birkice ko suka hargitse, ana gani ƙarara cewa lallai suna da matsala da ƙwaƙwalwa. To amma akwai ɗaiɗaiku kuma da suke cikin gidaddajinsu, suna wuraren ayyukansu, suna fama da irin waɗannan ɓoyayyun matsaloli na lafiyar ƙwaƙwalwa ba tare da an gane ma cewa suna da larura ba. Sannan a mafiya yawan lokuta, su cutuka da suke a bayyane kamar su ciwon ƙirji, su ciwon ciki, su hawan jini, su ciwon siga, duk waɗannan abubuwa ne da idan da an ce ana da wannan larura, zaka ga an gaggawar kai mutum asibiti an duba shi. Amma idan aka ce matsala ta ƙwaƙwalwa ce, idan mutum bai fara doke-doke ko ya fara zage-zage ko ya yi dukun-dukun ba, ba a gane cewar lallai kwakwalwarsa ta taɓu kuma yana buƙatar tallafi. To shi yasa muke ganin dama ce da za a riga sanar da al'umma cewar a dinga duba ga mutane ne, ma'aikata ne muke tare da su a wurin aiki, a'a maƙota ne, a'a 'ya'yanmu ne da suke cikin gida. Mu dinga ganin idan akwai wani sauyi a halayyarsu ta yau da kullum, to sai mu tunanin to menene yake faruwa ne. Ba kowace larura ce take zama ta shaye-shaye ba. Wata larura ba ta da alaƙa da shaye-shaye, amma akwai damuwa kala-kala. Wani abu ne zai same shi ko ta hanyar matsalar karatu, ko ta rashin abin masarufi, ko a matsalar abin hannu, ko kuma dai kawai takurawa ta rayuwa kowace iri. To sai ka ga yanayinsa ya fara canzawa, halayyarsa ta fara canzawa, abubuwan da yake saba yi ya fara daina yin su. To amma sai a dinga cewa wai mutum ya sa kansa cikin damuwa. A'a, ba za ta yiwu mutum ya shiga damuwa kuma a ce wai shi ne ya sa kansa cikin damuwa ba. Tabbas yana buƙatar taimako daga mutanen da suke tattare da shi da kuma yadda za su taimaka masa ya fita daga irin wannan ƙangi da yake ciki.
Dr. Musa Haladu Darma na ɗaya daga cikin waɗanda suka gabatar da makala a taron da ya fi mai da hankali akan gudunmawar motsa jiki wajen lafiyar ƙwaƙwalwa, da ya yi ƙarin haske akan muhimmancin motsa jikin ga lafiyar al'umma.
Dalilin motsa jiki, in ka kula tsakanin birni da ƙauye, za ka ga cewar masu lafiya dangane da hawan jini da kuma ciwon suga ya karanta a ƙauye, amma an same shi a cikin birni. Su bi ma'ana zaman kashe wando da rashin motsa jiki yana daga cikin abubuwan da suka kasance cewar su ne yanayi da suka sa mutane sukan samu kansu a wannan yanayi. So haka duk lokacin da ka kalli mutum, yadda Allah halicce shi, dama an yo shi ne saboda ya motsa. To kuma aka samu saɓanin haka, jiki zai nauyi, teɓa za ta zauna, maiƙo zai zauna. To kuma in ya kasa samun mafita, to ta hakan ne kuma sai kuma lafiya ta ƙi zama a jikin mutum. Ta nan za a samu hawan jini, ciwon suga, shi kansa shanyewar ɓarin jiki.
Saboda haka motsa jiki kam shine mafita ga ɗan adam.
A makalar da ta gabatar da ta, Samira Ali ta fi mai da hankali ne akan matsalolin damuwa da kuma fargaba da ta ce suna taka muhimmiyar rawa wajen taɓa lafiyar kwakwalwar bil'adama. Sannan ta ƙara da cewar:
Akwai matukar buƙatar mutane su san a lafiyar kwakwalwarsu, saboda yana da matukar amfani wajen mu'amala tsakaninka da mutum, sannan wajen sanin kai kanka kai waye, sannan wajen inganta naka rayuwar. Dole sai a ka lura da yanayin lafiyar kwakwalwarka, sannan abubuwa za su tafi. Theme ɗin wannan shekaran shine movement, wato tafiya, kamar tattaki kenan. So yana da kyau mutane a rika yin juya, a rika exercise, ana motsa jiki, saboda yana da matukar muhimmanci a ga kwakwalwa da kuma shi lafiyar jiki gaba ɗaya.
Wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana tasirin da taron ya yi gare su.
Gaskiya wannan taro ma da aka yi yana da mugun amfani sosai, saboda ya ganar da ni cewar exercise ɗin ma na kwakwalwa da yake taimaka kwakwalwa ba shine kamar irin exercises da muke ba, su wanki, shara, motsi da sauransu. Ya zama dole a ce exercise ɗin da zaka yi da zai affect ɗin kwakwalwarka ta wajen health ya zama abu ne da ka saka a ranka exercise ne, ko ya ne, ko da tafiya ne ko wani abu. Ya wannan mutane suka fahimce shi, insha Allah za su ringa samun damar da su gyara kwakwalwar tasu da mental way. Kuma akwai wani saying da ake cewa, "What you feed your heart and your mind is what it grows on." To kaga abubuwan da muke ciyar da kwakwalwar ta ita kanta da shi, dole zai tasiri da kanta, kuma shi zai ringa fita daga cikinta. If it is positive, it will be positive; if it is negative, it will be negative. To hakan da zai sa insha Allah ita kwakwalwar ma ana training ɗinta da way karatu, rubutu da ɗan sauransu, zai bunƙasa ta, zai sa ta zama tana da amfani sosai, ba wai tana tunanin rayuwa ba kawai randomly, ba ta da control, ba standard, ta tafi tunanin wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. A ce tana da standard, tana da tsari na gudanar da abubuwanta da kuma fitar da result da yadda mutum zai abubuwansa da mu'amalarsa a cikin mutane.
Gaskiya ana so a ƙara wayar da kan ɗalibai akan da exercise and still, saboda ɗalibai da yawa used to be lazy when it comes to all this exercising da waye. Ga field nan muna da shi da sports center na ɗalibai, amma duk ba zuwa ake ba. So inda a ce za a ƙara jajircewa ana zuwa, I think abin zai yi working out sosai.
Ismail Yusuf Makwarari ɗauke da rahoton.